Mutum gargajiya. Sana'a ta sakokin mu yayi asali tuni, ba ma kula aka bar mu baya duniya. Bisa gaskiya hikimar da Allah ya mana, bai kyautu mi banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi ƙwazo tuntuni, da ko jakan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kange mutuncin ayyukan gargajiya. Magina ana sha'awar ginin ku a ko'ina, wadda kun ka gada tun aro gargajiya. Jama'a mu tashi mu nuna batan kar mu yau, a fage na al'adun mu yau gargajiya. Hausar mu harshe ne a dangin harsuna, da muke gadara ko ina nan duniya. Har ma yi zaurance da waƙa ma da shi, baki ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير عباد الله أجمعين. Kamar ko da yaushe, al'ummar Hausawa musulmi masu kallon wannan tasha tamu ta Wisal, tashar da take watsa shirye-shirye na al'amuran addinin musulunci domin faɗakarwa da wayarwa, muna muku barka da sake saduwa da mu a cikin wannan zaure namu ƙarƙashin jagorancin shehin malami Farfesa Ali Muhammad Bunza. Shiri mai taken Duniyar Hausawa, wanda a cikinsa ake bibiyar diddigin tarihin Malam Bahaushe daki-daki, lungu-lungu, tun daga samuwar shi a wannan doro na ƙasa har zuwa yau. Muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna kuma yi ma malam barka da zuwa tare da sake haɗuwa a cikin wannan zaure. Gafata malam, barka da zuwa. Da a wancan zama an yi bayani akan asali da ƙabilarsa da kuma zuwan shi a wannan yanki na ƙasa da dalilin da ya kawo shi da malaman shi. Yanzu kuma malam zai shiga da mu kai tsaye a cikin yanayin karatun Shehu Usmanu da kuma irin yadda ya yi can daras da irin nau'ukan karatun da ya iske a wannan ƙasa ta Hausa. Allah shi ƙara masa yadda da karama barzahu.
Malam, mun tattauna ne akan irin gudunmuwar da gwarzon addinin musulunci na ƙarni na 19, Sheikh Usman bin Muhammad bin Salih bin Fodio, ya taka. Lokacin da Sheikh Usman bin Fodio ya bayyana ƙasar Hausa, mun san ya tar da musulunci ya kuma daɗe cikin ƙasar. Idan ya tar da musulunci kenan ya tar da karatun musulunci da karance-karancen musulunci. Wanda ga alama musulunci ya zo ma Hausa ta wajen Tunis, wajen Morocco, wajen Andalus, wajen Spain. Ga abubuwan da ke aukuwa, Bahaushe ya samu addini tatacce, wato addinin gwagwarmaya, shi ya shigo ƙasar Hausa. Shi yasa ƙasar Hausa kawai ke da addinin gwagwarmaya. Ya shigo ƙasar Hausa.
Na'am, ta waɗannan
Eh, ta waɗannan haujin.
Ƙasashe, na'am.
Ƙasashen.
Na'am.
Don haka gabanin Sheikh ya zo ya tar da littattafan da suka zamanto sanannu ne Na addinin musulunci.
na addinin musulunci. Na'am, kamar
Ya tunar da irin littattafan furu'a. Ai cikin karatun Shehu mun ce ya karanci Ishiriniya.
Na'am.
Kaga ya tarar da sirra ta tarihin manzo a ƙasar Hausa, wani babban darasi ne. A dama ai a wa'azi ɗan turmi da shi ma ake tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi tarihi. Iyaka abin da ake
Shi ne kawai ake ana jawo hankalin mutane ga rayuwar manzo da irin ɗaukarsa da komai, a karanta a ƙare a haddace.
Na'am.
Kaga kenan Sheikh Usman bin Fodio ya iske ƙasar Hausa da harda.
Na'am.
Don da ma Ishiriniya waƙa ce da hardanta ake yi, shi kuma ya karance daga ga malamai, kuma malamin ƙasar Hausa.
Tabbatar da cewa.
Ya iske harda ake.
Zaka ji almajirai ma suna bara da ita, na'am.
Kaga ya iske wannan da kyau, ya iske wannan da sigar harda.
Na'am.
Na biyu, ya iske wannan waɗannan waƙoƙin irin na Ishiriniya ana ba malamai, ana ba almajirai su makafi wanda ba gani suke ba, suna karanta su a ka.
Na'am.
Za ka iske kuma wasu ma har da harshe irin nasu. Za ka iske akwai Ishiriniya ta Fulatanci, akwai ta Zabarmanci.
To.
Ni ta Zabarmanci ma na ji ta a Niger Republic.
Bayan ta Larabci.
Eh, ta Zabarmanci an fassara cikin Zabarmanci, za ka ji ma karin ta iri ɗaya da Larabci.
Da karin da komai.
Iri ɗaya da Larabci.
Na'am.
To kaga ya tar da waɗannan littattafai na adab.
Na'am.
Sannan ya yi karatun muktasar.
Eh, kamar da aka faɗa baya kenan. Na'am.
Ga Bazanfari.
Na'am.
Wanda yake ga wani an kawunsa.
Na'am.
Wannan ya nuna kenan matakin karatun furu'a ƙasar Hausa da muke da shi yanzu.
Na'am. Na'am.
Irin a karanci a halari, daga na a zo ga Izziya, a zo ga risala, a zo ga muktasar, sannan kuma a cikinsu akwai waƙoƙin da za a sa ciki, akwai abubuwan da za a yi. To Shehu ya iska wannan tsari wadatacce.
Na'am.
Mun ce Shehu ga Bazanfara ya karatun Bukhari.
Bukhari, na'am.
Kuma ya yi karatun tafsirin Qur'ani.
Na'am.
Kenan nau'in da karatun da Shehu ya iske ƙasar Hausa su ya bibiya.
Na'am. Na'am.
Don da su zai jawo Bahaushe.
Har ya zama malam.
Alhamdulillah, su ya bibiya.
Na'am.
To tsarin nau'in karatun ƙasar Hausa tsari ne na jami'ar Timbuktu.
Na'am.
Tsari ne na idan mutum zai shiga karatu sai an fara da ka zo ka yaro ya zo ya zauna a bashi karatu a ka.
Na'am. Na'am.
Ana ga mai bismillah yana sai ya iya su a ka, sai ya kai alantar kaifa.
Mm.
Hankalinsa ya riga ya natsu, a dawo da shi a fara ƙidan baƙi, a fara rubuta babbaƙu.
Na'am.
In shi ma ya kai ya izo ɗaya, a dawo baya a fara rubuta farfaru.
Ai wasu eh, na'am.
In ya iya, a dawo baya a fara rubutu.
Mm. Na'am.
In ya kai rubutu ya kai ƙarshensa, har ya kai ƙarshen guda sauka, a dawo a fara tilawa.
Na'am.
In an kai tilawar a kai ƙarshe, to an zama malam, a dawo a fara daddaka.
Wato a Tambutu aka fara wannan tsari na karatu.
Eh, wannan shine tsarin su.
Na'am.
Shine ayar Bahaushe ya sami daga Tumbutu ne, daga cikin buza da mu da buzayen da ke ƙasar, duk ai irin ɗabi'un karatu kenan.
Na'am.
Bayan ka rubuta da kanka rubuta, sai ka dawo ka fara daddaka.
Na'am.
In ka daka ya riƙe kanka, sannan zaka an zama kaman alrama. Bayan an zama alrama na aka ci gaba da rubutu, ana karatu, kana rubuta da kanka har kai ka rubuta da kanka, kai mana duba, ka zama gwani.
Mm. To, shi a mataki na biyu kenan.
Eh, na uku in ka rubuta wanda gaba ɗaya ka rubuta Qur'an da kanka gaba ɗaya ba mai gyara, ka zama gangaram.
Daga eh. Mm. Na'am. Na'am. Alaramma da gwani da gangaren.
Da kyau.
Gangaren shine mataki na ƙarshe.
Wanda ke waɗannan suna kuma sun zo mana da su kuma daga Borno.
Suko.
Daga Borno suka zo mana.
Na'am.
Eh, can da kawai da an ce mutum malami ne kuma haddace Qur'ani, mahaddaci ne.
Shi kenan. Mm. Ba batun waɗannan matakai guda uku.
Babu wannan matakai, amma sadon mu da musulunci daga Borno, su kuma Borno musulunci ya zo musu ta Egypt.
Eh. Mm. Mm. To, na'am.
Eh, kaga akwai dan ta Egypt ya shigo ciki, daga nan har dai aka mamaye zuwa Kano.
Eh, eh. Na'am.
Amma an san musulunci namu kuma mafi yawa daga wajen Turai shigo mana.
Eh. Na'am.
To kaga wannan tsarin mujaddadi bai sauya shi ba.
Mm.
Ya bar shi nan yadda yake, yaro zai karanci Alkur'ani sai ya ƙare shi gaba ɗaya ya zo ya karanci furuwa.
Na'am.
Za ga yaro ya karatu ya san Qur'ani gaba ɗaya, amma iyakan abin da iya sallah.
Mm. Bai san sauran fannonin ilimi ba.
Duk bai san su ba. Sai an ƙare da Alkur'ani sai a dawo mi a dawo a furuwa.
Amma kuma ga Ƙur'ani ya
To lokacin mutum zai zama malami.
To.
Shi yasa a ce mutum ya ƙare karatu sauran mi a ci sauran karatun sani.
Mm. Mm. Ya gama karatu kenan, eh, saura karatun sani.
Alkur'ani, eh, karatun sani.
To, na ka samu asalin sunan karatun sani.
Sani shine kuma ka karanta ka gane ma'ana abin karatu. Sai ga yaro har ya zama an rama ba za a koya masa furu'a ba.
Mm.
Sallah kawai za a koya mai da arwala da ya iya su.
Na'am.
Kamin ya dawo ya zauna ya ɗauki wannan tafarkin koyarwa ya zama malami.
Mm. Mm.
Sheikh Usman bin Fodio bai canza wannan ba.
Na'am.
Ya iska tsarin ƙasar Hausa mata ba a koyar da su bayani sun cikin gidajensu.
Ba su zuwa makarantu wajen gida.
Ba ƙasar Hausa da ake iska mata da maza zanne, sai dai in ne ba su yi aure ba.
Mm.
Amma da an manyan sai dai a koma gida a samu wata mata malama ko ɗiyan malam ta koyar da su.
Mm.
Sheikh Usman bin Fodio da ke wannan hanya ya bi.
Na'am. Na'am.
Bai sauya gare ta ba.
Ko shi ne tsarin 'yan taro da ake da shi a eh.
Wannan kuma tsarin 'yan taru shi kuma tsari ne na mata masu kai ziyara da koyar da 'yan uwansu addini da harkokin ibada.
Na'am.
Wanda kuma an samu wata malama musamman ta rubutu mai kyau a kansa, Sa'adiya Umar Bello.
Mm.
Ta rubuta littafi akan 'yan taru, littafi mai kyau wanda zai bayanin tsarin su da tsarin koyarwarsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga da Sheikh Usman bin Fodio bai iska ana haɗa mata da maza ba.
Bai iske ba.
Sai bi wannan tsari irin da ya tarar. Sheikh Usman bin Fodio ya iska tsarin ƙasar Hausa wanda ya ɗan sauya shi.
Na'am.
Ya iska mutum na zama malami har ya manyanta amma matansa ba su iya komai ba.
Ba su yi ilimi ba, na'am.
Don haka da ya rubuta littafin sau sai da kawani ya kira ga wannan cewa dole ne ai su iyalinka suke da haƙƙin karatu gare ka, ba yaran waje.
Mm. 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 Ba yaran anguwa ba.
Eh, saboda haka sai kawo
Mm. Su wannan taɗawu'i ne. Mm.
wannan tsarin ya sa ya ƙarfafar da koyar da mata ibada.
Mm. Mm.
Har aka samu lokacin shi aka samu 'yan taro.
Mm.
Aka samu kuma malamin da aka ce Modibbo.
Wanda ta yi karatun ta sani, sai a zo a zauna wurinta.
Shi ma kalmar modibbo wani mataki ne na ilimin mata.
Wani mataki ne na mata, ta san Qur'ani, ta iya furu'a, ta yi, ita ke zama a zo wurinta a karanta, a yi karatu.
bayan taro.
So kaga irin wannan tsarin da Sheikh ya isko a ƙasar Hausa bai sauya shi ba.
Na'am.
Ya iske wani babban tsari na koyarwa, shine waƙoƙin da ake rerawa a masallatai in an zo sallah domin a jawo hankalin mutane.
Na'am.
In aka zauna za a dinga jawo irin na furu'a, irin ko kuma yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da ba a jin larabcin, ana natsuwa halli mai zo ga huɗu ba. Mujaddadi ya bi irin wannan tsarin bai sauya shi ba, amma aka sauya da waƙoƙin Hausa da ake iya ji a gane ma'anarsu.
Na'am. An ka tashi daga matakin na Larabci an ka dawo na Hausa.
Daga larabci yanzu aka dawo na Hausa waɗanda ake iya ji a gane ma'anarsu.
Na'am.
A gano ma'anarsu.
Na'am.
To, ya yi ƙoƙarin kawo sauyi ga masu izgili ga addini ta fuskar koyarwa karatu a zaure.
Na'am. Na'am.
Lokacin da yake zaune a Magami, har ya zo Gudu, Usman bin Fodio a Gudu, Amin.
Na'am. Tagammadahu Allah bi rahmatihi.
Ya tarar da waɗanda ba musulmai ba na wancan zamani. Idan ana koyar da yara karatun addini, sai a dinga sa izgilanci cikin wannan karatun don a mai da karatun wasa.
Na'am.
Ya ce ai auna karatun Alƙur'ani da kiɗin ganga yana iya fitar da mai wannan aiki daga turban musulunci.
Na'am.
Ka auna kiɗa da karatun Alƙur'ani. Wani Alƙur'ani ya wuce waƙa, ya wuce kiɗa. Bai kamata a ce an yi izgilin auna shi da kiɗan ganga ba. Wato ya iske yaran da ke karatu ƙasar Hausa, idan aka ba su kai ga farfaru ko ga babbaƙu ko ga aya guda ce aka baka, zaka dinga janta.
Aya guda tal.
Aya guda, kuma aya kuma rabe yankinta. Wannan shi tsarin da iske, kuma bai canza wani tsarin ba. Zaka iske yaro na hatta, hatta, hatta yana nan.
Eh.
Gobe zurtum, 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 jibi makabira.
To.
To kalma kalma.
Kalma kalma kenan.
Wani karatu ne wanda in an ƙare Ƙur'ani ya daddaku. Za ka iske yaro na nungu da a ilikawa badal. Cikin wannan waɗan sai a mai da abin waƙa. Sai masu izgili sauya wannan waƙar. In an ce nungu da a ilikafa badal naira, su ko kama cewa ɗan kare mai kamun kunnen zomo. To kaji abin da Ɗan ya tsawa a kansa.
To. O ba kiɗi wannan ba na ganga?
Ai auna shi ne aka yi.
Eh, auna shi da kiɗi.
Ai ba kiɗi ne ganga ke bayani ba. Ba kiɗin wani bandiri ke bayani ba gaskiya.
Na'am.
Yana bayani ga awon da ake wa Ƙur'ani. Ana cewa nan guda ilikawa ba da su kuma sace ɗan kare mai kamun kunnen zomo. An ce sun waura takuri, ana cewa kare ya ja tsohuwa. Ko ana ya alibai kaula sana ce ya kamata a tashe ku.
Tashe Lalle wa'annan duk a makarantu.
Ka gane wannan ko? To waɗannan abubuwan su ne ya tattara shi Ɗan Fodio ya yi tsawa a kansu.
Na'am.
Kuma ga hasashen ɗaliban al'ada, waɗannan abubuwa suna hitowa ne gami ga waɗanda ba musulmai ba.
Na'am. To.
Su ne ke fito da maganganun don su nuna izgilinsu zuwa ga abin da ake karatu.
Ga Alƙur'ani.
Gaskiya ba ga musulmai ba ne. Har ya tsawatar akan haka. Su kuma musulmi su ci wannan. Kaga wannan karatun da Shehu ya tarar ba a sauya shi ba.
Na'am. Na'am.
Za ga har yanzu a ƙasar Hausa ba yanzu zai zuwa ce koya mai askari bai Izziya ba.
Na'am. Babu shi.
Ba mace akwai muktasar bai ahlari ba.
Eh, babu shi.
Ka kenan karatun da ya tarar na ɗai babin farko za a mutane shine babin tsarki.
Eh, eh. Tabbas. Don ko a littafin ba a tsallake babin tsarki a ta gaba, dole sai an fara da shi.
Alhamdulillah. Sannan kuma ya tarar da ƙasar nan akwai littattafai musamman suka kula tauhidi. Ba a haɗe tauhidi da karatun furu'a.
Da karatun furu'a, na'am.
Shi yasa tauhidi wuri guda ake tattauna shi.
Yana da littattafai nashi na musamman.
Kuma ya iske wasu tauhidi masu wasu matsaloli. Kuma aka hau bisa ga wannan matsalolin, wasu aka ci gaba da su. Wasu kuma aka ɗan canza kamar irin na asha'ira da mi da mi, ka san irin abu an samu na matsalolin.
Kamar, eh, kamar, eh, na'am. Eh.
Amma da ke an abu ya yi kanta a cikin zukatan mutane.
Na'am.
To ba a zuba a cikinsa ba, amma aka wani gina wa mutane abin da ya tabbata a nassi. To wannan shine tsarin da karatun da mujaddidi ya isko bai sauya shi ba. Daga cikin tsarin karatu ya iske nau'in rubutu. Ya iske nau'in rubutun ƙasar Hausa ana amfani da nau'in rubutun Tunis ne.
Na'am.
Tunis. Shi yasa Qur'an da zo ƙasar Hausa ana ce mai ɗan Tunis.
Na'am. Ɗan Tunis. Tabbas.
Shi ɗan Tunis yana da ɗabi'u iri-iri.
Na'am.
Ma'ana yana da rubutu ja da baƙi da kuma
Tsanwa?
a'a yalo yalo haka, abin da yalo, haka ake samun sa.
Yalo yalo, eh, haka ne.
Ko da da baya aka samu bugun sa bugu iri ɗaya. Amma wannan jaɗin duk ina ga aka ga jaɗin cikin sa zaka iske alif ja ne. Shi aka ce masa alif ja.
Alif ja.
In haka baki alu baki ne, za ka ce alu baki ne. To rubutun yan na Tunis ya iske ana yi.
Na'am.
Amma shi Sheikh bin Fodio ya zo da rubutu irin tsarin rubutun Wangarawa.
To.
Wanda a ƙasar suna kiransa rubutun Hilla ne, ɗan ƙaramin rubutu, ba Ba irin na Tunis ba.
Ƙanana ƙanana. Ba irin wannan gwaɗa gwaɗa.
Ba irin
To shi na Tunis ko shi ne ake rubuta Qur'ani ɗan Zaria da shi?
Shi ne ake rubuta Qur'ani ɗan Zaria.
Shi ɗan Tunis.
Wanda ake bugun ɗan Zaria.
Eh, bugun ɗan Zaria.
Alhamdulillah.
Mai kala kala.
Kala kala haka.
Na'am.
To amma shi Usman Dan Fodio da isko wannan, shi ko nau'in rubutun da isko bai sauya shi ba. Ya ɗauki nasu nau'in rubutun suka ɗauko. Wasu na ganin ga alama daga Misra.
Ya zo da wannan da ake cewa rubutun Hilla ne.
Eh, wannan kira rubutun Hilla ne. Ƙarami ƙwarai.
Eh, ƙanana ƙanana.
Tsari. A wataƙila cikin bugun Tunis da wasu suka zo daga Misra akwai ɗan bambanci, musamman wurin da za a sa zayyana ta Ƙur'ani. Wurin Yasin sai ga an sa zayyana.
Ana sa
Ƙarshen zayyana kuma a sa zayyana. Wasu kuma Ƙur'ani ba su zuwa da wannan.
Ba su zuwa da shi.
Ya ritar da karatu na bisa ga tsari, kuma bai yarda su bai ga bambancin sa ba. Sai dai ƙarin da ya yi shine wajen koyar da yaro babbaƙu da hwarhwaru.
Na'am. Na'am.
Ya tar da ana koyar da yara da Hausa.
Na'am.
Su kuma suka ƙware a koyar da su ma Fulani da Fulatanci.
Na'am.
Bazabar me akwai da shi Zabarmanci.
To me hikima cikin haka, gafata malam?
Saboda sanin abu da harshen ka baƙi ne. In baka san shi ba an yi ɓanna. Gaskiya ni na goyi bayan Mujaddidi ƙwarai akan wannan.
Na'am.
Baƙi ne kuma shine asasin karatun duk gaba ɗaya na musulunci. In yaro bai san baƙi ba tun farko, ai an samu rikici.
Tabbas.
Waɗannan baƙaƙen kuma Wangara suka kawo mana su, akwai suna Hausa gare su. An ce wanga guda saboda shi kaɗai yake.
Na'am.
An ce lanjaye saboda jaye shi aka an jaye wando. An ce wanga an gaili kaba saboda yana kamar likafan doki Na hawa.
Doki.
An ce wannan a bakin wofi yana bakinsa buɗe kamar na an damfari mutum, an ci kuɗinsa, ya an mai sai ya shi haka.
Ya buɗe baki.
Shi an bakin wofi, baki buɗe.
Baki wofi.
Baki Kaga baki buɗe kenan.
Baki buɗe kenan.
Amma duk cikin dabarun Bahaushe na wannan, ya yi ƙoƙari duk wata kalma da ba ta da mizani na tsafta, na tsafta da ilimi, bai kawo cikin baƙaƙensa ba.
Kamar Wau.
Don ga wau, Kamata a ce mata koshiya.
Eh, tana da kamar ƙoshi.
Amma an haƙiya an kama shi ta wau. Saboda an sa mata koshiya an kuma wani labarin dariya. An kuma ɗan kamanci.
To shi An koma To shi wau ɗin nan Hausa ce ko Larabci ne.
ɗan kamanci. Larabci ne. Daga wawun sai aka ce wau.
Wawun ce wau.
Shi aka ce wau. Saboda shi Bahaushe bai riga ce wawun saboda wauci.
Eh, ba.
Sai an mata wasu ta zama wa. In wasu ƙasa ta zama wi. In an ta zama wawa.
Ya ce wau.
Shi yasa kaga wani kissa ta Bahaushe. Aka ce ɗan kama ya ce ya sauke Qur'ani.
Aka ce to.
Ya zo gida ya ɗaura rawani cikin malamai, ya shiga cikin malamai domin ƙa'idar ƙasar Hausa ya an ta ɗaurin aure, duk wani ɗaurin aure aka je ba za a yadda a ba mutum goro ba sai wanda ya kai risala.
To.
Shi mai risala goronsa daban.
Layin su daban su kuma.
Eh, wani suka san Qur'ani da su ɗaya. Dan kama ya zo aka sa shi cikin mai malamai aka ba shi goro irin wanda aka yi ba kowa. Sai malamai suka zo a jarraba shi. Aka kawo shi makaranta, aka zuba wuta ya ɗauki Qur'ani ya buɗe. Tun gani yana buɗe shafi shafi daban-daban, aka san abin nan ba gaskiya ne ba. Can aka ga ya zuba ya yi nishi, aka ce Qur'ani gumbi ne. Aka ce mace sai yanzu na ga wau.
Tun ɗazu bai gane ba.
Ya ce ko shi gashi ya kamata koshiya.
Ko
Kaki nan Bahaushe na da wannan tunanin.
Ba shakka sosai.
Sai ɗauki kalmomin da shi ɗan Fodio ya fahimci. Hausa akwai haruffan da bamu da. Fulatanci akwai haruffan da ba su da.
Na'am.
Kamar in ka duba wurin ha, muna da ha ƙarami.
Akwai ha ƙarami.
Akwai ha ƙarami mai ruwa. Akwai ha babba.
Akwai ha babba.
Bahaushe ha ɗaya yake da shi. Bai da ha.
Bai da ha.
Bai da ha.
Bai da ha.
Amma na da ha. Ha babba ko To kaga dole a ce wannan shine ha ƙarami.
Ba shakka sosai.
Wannan ha ƙarami mai ruwa, wannan ha babba.
Wannan ha babba.
Dan ruwan shi ɗan ɗigon da aka yi masa Shine ruwan.
Shi a ruwan.
To haka dai Bahaushe kuma ya ce alu baki ne wannan saboda bakin tarawa ake rubuta shi. Alu ja ko dama kullum sama yake da jan tarawa ake rubuta shi. So isko ana karatunsa, ana karatun ƙasar Hausa, bayan an kaya baki kaya bismillah Rahman ka ce ba da wasu ƙasa shine bi. Bi ta ɗaure sa ta ce bis. Ma da wasu ƙasa shine mi. Mi da lallan haku da wasu sama shine la. Min la sai a cigaba da karatu irin wannan. To su ma haka aka saka Tattashiya.
Tattashiya. Na'am.
Zaka su ma Fulani haka dai mimu rawu kaza ha mangoro ha fashi da sauransu, su ma zaka zabar ma suna da irin nasu. Sai Mujaddadi ya ƙi aminta da a shiga ciki gaba ɗaya a mai da kowane iri ɗaya saboda ilimi ne da ya riga ya shekara 100 ƙasar.
Saboda haka bai taɓuwa.
Kuma bayan bai taɓuwa kuma aka kowa na karatun Alƙur'ani da wannan daidai ba a samu saɓani ba, sai a bar shi.
Saboda haka ba buƙata a taɓa shi.
To ka kenan tsarin salon da ya kawo na koyar a ƙasar Hausa shine idan aka iske abu lalle haka yake, lalle kun baya da wani abu izgi, bai da muni ga addinin, kuma ba a samu hana gare shi ba, to barinsa za a yi sai a ɗaya mai ƙarin abin da aka yafi dacewa.
Na'am. To kana taɓa shi. A ƙara inganta shi kenan.
Cikin dabara. To ai yanzu ka kuma muna son yanzu mu kuma yaran mu ai ba su san ma baƙaƙe da muka sani ba.
Na'am. Ba su sani ba.
Yanzu an kuma mai ka'ida bagdadiyya.
Ai ta bagdadiyya aka yanzu.
To kaga ka ke da wannan shi hikimar su mujaddadi da tun lokacin sun ce sai an canza nan za a ce har da karatu sun ce a maida na Fulatanci.
Eh, tabbas. So da haka sai waccan magana da ake zargin su da ƙabilanci ta taso.
Thank you. Thank you. Sai kuma na biyu suka zo suka yi ta rubuta waƙoƙi da Hausa.
Na'am.
Kaga wanda ke nuna cewa suna da ƙabilanci.
Maimakon da Larabci.
Ina ganin wannan ma na iya kore zarginsa.
To amma shi Shehu Usmanu yana jin Hausa kenan, gafarta malam, ko?
To ban tabbatar da cewa ya rubutu a Hausa, amma batun jin Hausa kama a kore yana jin Hausa.
Eh. Yana jin ta. A to ya yi rubutu kenan, eh.
Eh, kama a kore. Eh, kama a kore yana jin Hausa.
Wasu don wasu marubuta na cewa yana da rubutawa ne da Fulatanci suna na Asma'u su tarjama zuwa Hausa.
A'a, ai faɗin haka ma kure ne gare mu. Don bai yiwa a ce ya mana jihadi gaba ɗaya ƙasar nan kuma Allah a ce bai jin harshen mu, akwai kina akwai ƙabilanci.
Bai jin harshen mu. Bai yi ba, akwai ƙabilanci kenan.
Bai koyewa.
Akwai ƙabilanci kenan.
Wannan magana na zarcewar mutane wurin yabon mutum har kai wurin faɗin cewa baya da uba. Don ɗaya kan cewa ya gawarta.
Yabo ya ɓaci.
Ai ba ga muna sabbe ne ba.
Eh, ana sabbe ne.
Ana sabbe ne. Ai ga Shehu Dan Hudu aka samu shi.
Eh. Ita wannan kalmar ta gaisuwa sabbe ne.
In mutum na tinƙaho shina sai a ce ana gaise sai ce Allah sabbe ne, wai Allah ya sa da ya kai sabbi.
Eh, shina eh. To sai ala sabbe ne.
Eh, wato Allah ya sa mutumin ga ya kai sabbi.
Ba fan kama kawai ba.
Eh, don sai ba a karatun. Saka cewa ma bai jin Hausa ko tasowa bai ba. Don lokacin duk wani bafulan da ke wannan ƙasar yana jin Hausa, zaka ji ma kila ma yana jin Larabci, kila ma yana jin yaren irin su Adara da sauransu.
Bayan nashi Fulatanci.
Saka cewa ma bai jin harshen, ina zaton wadda sisa ta Turawa tana cewa ai da ma jihadin na Fulani ne.
Eh. Su sa ƙyama tsakanin shi da Hausawa.
Eh, haka ne, haka ne lalle insha Allah.
Na'am, gafarta malam. A taƙaice dai bai canza wannan sauyi na karatu ba, amma kuma daga baya sun koma suna rubuce-rubuce da harshen Hausa musamman na waƙoƙi.
Bai canza bai kuma sun yi da Fulatanci domin ba Bahaushe ne kawai musulmi ba. Akwai wasu wanda musulmai ne kuma sun fi wannan harshen.
Fulani, eh.
Akwai Fulani da ba su bajin Hausa, so daji suke.
Tabbas.
Kake da kuma wajibi ne su ma a kira su da harshen za su gane.
A kira su.
Saboda haka shi yasa ina ganin shi Dan Hudu ya waƙoƙin Fulatanci aka yi da Larabci, Larabci kuma aka yi don malamai.
Eh, da Larabci.
Don za a samu malamin da ke baƙo bai jin duk yaren da ake da su, amma zai ji Larabci din ya karanta.
Sai Fulatanci. Ba shakka sosai.
Alhamdulillah.
Rubuce-rubucensa na waƙoƙinsa na Hausa kamar
An ce akwai waƙoƙinsa irin su Ma'ama'ara da aka fassara daga Fulatanci zuwa Hausa.
Zuwa Hausa, na'am.
Ko da shi masani waƙoƙin da gaba ɗaya shine Malam Bello Sa'id yana ganin cewa kamar ba a samu ko waƙa ɗaya ne ko biyu aka samu na Hausa wanda yi, amma sauran gaba ɗaya da Fulatanci su.
Duk da Fulatanci ya yi, illa daga baya ne su ita, eh.
Eh, amma shi babban masanin wanda kuma shi ke gaba gare su ƙwarai shine Marvin Hesketh. Ya nuna tun gabanin zuwan su Usman Dan Fodio ana rubuta waƙoƙi da ajami na Hausa, kuma ya daɗe ƙwarai don har da waƙar yabon Sarkin Gobir Bawa Jangwarzo akan ta yi bangon littafinsa mai suna History of Hausa Islamic Birth wanda aka buga shekarar 1975.
Eh. To.
Sai kawo wannan waƙar wadda ake masa ba da gwarzon tama bawa ho na magajin gari, ba kiɗin mutuwa mun ka zo ba, gaisuwan sallah mun ka zo, da kiɗin mutuwa mun ka zo Wurno ba ta yi ne ko ta kwana.
Wato da kiɗan yaƙi an ka zo.
Eh, ya ce da kiɗin mutuwa da kiɗin yaƙi mun ka zo Wurno ba ta yi ne ko ta kwana.
Eh, eh, an ka zo wurin. So da ajami aka rubuta wannan waƙa.
Da ajami aka rubuta kuma bangon littafin ma yayi a Ingila.
To.
Bangon littafin an rubuta wannan waƙa ta wajen ƙarni na 17.
Na'am.
Eh, shekara ta 1760 da wani abu aka ce an rubuta ta.
Na'am. Na'am.
Ka kenan ya antar da wannan tsanin ajamin, antar da waƙoƙin Hausawa ɗin, amma abin da yasa ba su yi tasiri ba, ba ƙabilanci ba ne.
Na'am. Na'am.
Saboda an tar da malaman sun zama gaba ɗaya cikin gida gaba ba su da'awa. To shi kuma da'awa kayan tasiri zai yi.
Tabbas.
Sai ya tasiri ya wuce nasu wanda ke bayan fage ga ƙabilanci ne, an kama ayyukan Hausawa an riƙe ko an kama ayyukan Zabarmawa an riƙe, a'a su ya zo tajidin addini ne. Don haka dole abubuwa ne su watsu ga bakin almajirai da kowa.
Na'am.
Na'am.
To Allah ya gafarta malam, daga karatu kuma sai zancen wa'azi.
To.
Ya yanayin wa'azin Shehu Usmanu yake a wannan ƙasa? Ya tarar da wasu malamai na wa'azi irin nashi ko a'a wani salo ya zo da shi na daban na wa'azi?
To da yake ni da kai duk Hausa mun kafi damuwa da ita ƙwarai.
Allah ya gafarta malam.
Eh, Sheikh Usman bin Fodio ya fara wa'azi tun yana yaro ƙwarai. Haka maluma duk tarihin suka rawaito.
Kamar ɗan shekara.
To ba su kai 20 ba. Saboda an nuna ya tashi gidan karatu, gidan ilimi, Yana da ilimi cikakke da zai iya shiryar da wanda a sabon addini. Yana da ilimi cikakke zai iya nuna da mutum zai yi ibada. Kuma su lokacin kuma ilimin ya karanta ƙwarai. To tun lokaci yake fita yana koyarwa, amma ba gangamin mutane ba.
Na'am.
To ai daga wannan yarantar nasa ne na koyar da mutane addini har ya tasiri gare su, da su Hausawan da su Fulanin da Zabarmawa din da Buzayen da duk wanda kenan dai da Adarawa, ya tasiri gare su har aka waye gari ya fara hitowa kirikiri ya kafa tukufa ta wa'azi.
Na'am. Na'am.
To a wannan lokacin kuma wa'azin Shehu ba ga tsarin wa'azin Hausawa ya bi, ba irin wani tsarin wa'azi ba. Shine za a je gidan wani a zauna a yi karatu, kowa ya saurara, a yi fashin baki.
Na'am. Dama akwai wannan tsarin a ƙasar Hausa.
Akwai wannan tsarin. Sannan kuma akwai tsarin ka zanna ka rubuta abu, ka rubuta ka karanta, ɗalibanka su ji su kwafa su tafi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Shehu ya bi wannan tsarin. Ya zauna ɗalibai ne a kawo ta matsala ya yi karatu, ya ce a zo gobe, ya rubuta littafin a karanta mu ɗalibai su ji, a ba wani ya kwafa, kamin sati ɗaya littafin ya kai har inda ba a yi zato ba.
Na'am. Mm. Mm. Eh, mutane da dama sun kwakwafa.
Kaga wannan tsarin wa'azin ne.
Mm.
Akwai tsarin wa'azin da za a zo gidan sarauta a mutunta su, a gane su addinin ƙwarai.
Mm.
Shehu ya haka na gidajen sarakunan ƙasar Hausa.
Mm. Na'am.
A zo a zauna a mutunta mutum a koyar da shi, domin da ya zo ya tada akwai malaman fada, ba malaman zargi ba, ma'anan malaman da ke fada wanda ke iya nuna ma sarki abubuwa na addini.
Na'am. Mm. Ga wannan lokaci. Eh. Mm. Masu karantar da 'ya'yan sarki da fadawan sarki da sarkin kai nai.
Ya tada su da 'ya'yan sarki da shi kan sarkin a nuna, ya tada wannan, kuma bai hana wannan ba, don shi kansa ya bi wannan tsarin ya shiga ciki.
Mm. Mm. Na'am.
Na
To, Allah gafarta malam, ya kuma abin da shiga tsakanin shi da jama'a, musamman su sarakuna, ta hanyar wa'azi. Bi ma'ana wato wa'azin nan nashi ya shiga hurumin su koko dai bai shiga ba, illa dai kira ne kawai na da'awa?
ita gaskiya matsala gare ta.
Eh. Na'am.
Shi yasa na faɗa ke cewa na hore shi gaskiya bari tsoron ƙarya.
Bari tsoron ƙarya. Mm.
Mai ƙarya munafuki Allah su ya ƙi.
Mm.
Har yau ba mu ga inna an kai mai ƙarya ba, amma ita gaskiya gari da mutane ta yi.
Na'am. Na'am.
Sheikh Usman bin Fodio gaskiya ke kira akanta.
Na'am.
Gaskiya kuwa yana ganin a babban matsalar da yake gani a lokacin shugabancin ƙasa ga ya karkace.
Mm. Na'am.
An gina shi akan zalunci.
Na'am.
An gina shi ba bisa tafarkin da an na shari'a ba.
Na'am.
Yau idan zai mai tafarkin shari'a, ba talakawa ɗaya za a jawo ba, sai an jawo masu shugabanci.
Mm. Hadda shugabanni.
Domin talakawan suna ƙarƙashin masu shugabancin.
Mm.
To lokacin da ya wannan kiran ma shugaban suka ƙi aminta, suka ƙi aminta da shi, dole ya nemi da ya ware.
Na'am. Na'am.
Amma Shehu bai ware, zama kawai ware ya ƙawata ƙungiya ko ƙawata ɗariƙa ware shi kansa kawai kira a'a.
Mm. Mm.
Lokacin da ya ga tsangwama ya yi yawa, ya nemi ya jaye jikinsa daga wanda ake tsangwama ya keɓanta wuri ɗaya.
Mm. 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 Wato ko shi irin abin ga na rago ja da baya ba tsoro ba.
To ware wanda yi ma'abota imani suka tabinsa, kuma bai fasa karantarwa ba, shi ya tayarwa sarakunan ƙasar Hausa hankali a lokacin.
Gyara eh. Na'am. Na'am.
Har ya kai babin rubuce-rubuce akan illolin da ya gani a fada.
Na'am. Mm.
Akwai littafi da ke rubutu cewa wai abin da yake dalilan kafirtan sarakunan Sudan, muluku Sudan, ya ce wahum muluku Hausa, su ne ma'ana sarakunan Hausa, abubuwan da iske na kaci ƙasa su irin na bauta, na tsahi, na bori, na miyar, kuma gaskiya ne fara.
Mm. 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 Mm.
To da cike da awarsa yana kiran mutane ana bin sa, sai aka ɗauki mutanen da suna jama'a.
Na'am. Kawai aka ba su suna haka nan ba tare da sun ambaci kansu ba.
Saboda kiran da yake ya jama'a kaza, ya jama'a kaza, ya jama'a kaza, sai aka mai da su 'yan jama'a.
Na'am. Mm. Na'am.
To wannan kiran shi ya kai babin wasu masana suna sun rabu kashi biyu gabanin wannan jihadin.
Mm. Mm.
Suna ganin ai bayan ya baro Ɗagel zuwa Gudu ne
Mm.
aka taru a kama jama'ansa, aka walaƙanta su, wasu aka tozarta su, aka kama alluna da aka karatu aka kakkarya su, aka ji wuta da su.
Mm. Mm. Na'am.
Ga ɗari ne aka sa cikin wuta aka ji.
Mm.
To lokacin ne Bahausa yake da wani karin magana cewa Shehu ya ce daga gudu ba sa gudun kowa, kowa ba sa gudu.
Eh, ba a sace gudun kowa. To Allah gafarta malam, daga gudu ba a sace gudun kowa kamar da Hausawa suke cewa. Kuma wannan magana ta zo daidai lokaci yana ɗaga mana hannu cewa wannan zama mun kawo ƙarshen shi. Muna godiya ƙwarai ga malaminmu Farfesa Aliyu Muhammad Bunza.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya ƙara mashi hasken zuciya da na ƙwaƙwalwa.
Amin, amin.
Masu kallon mu, muna ba da haƙuri cewa za mu dasa aya a nan, kuma in Allah ya so ya yarda idan muka dawo zama na gaba za mu tashi akan maganar wato akan yanayin wa'azin Shehu Usmanu da kuma Makaranta da almajiransa, in Allah ya so ya daga nan har mu kai ƙarshen wannan zango, kafin kuma mu shiga wani satin Allah ya so. Wa kullu amin wa antum bi khair. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Bisa gaskiya hikimar da Allah ya mana, bai kyautu mi banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi ƙwazo tuntuni, da ko jakan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kan mutuncin ayyukan gargajiya.